91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 99, 98, 99, 100.
Yanzu haka dai ƙuri'un da Atiku Abubakar ya samu su ake irgawa bayan da aka kammala na gwamna Nyesom Wike wanda ya samu 237. Yanzu haka kuma ana ci gaba da irga na Atiku Abubakar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 200 votes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Yanzu haka dai Atiku Abubakar yana da ƙuri'u 200, inda kuma aka shiga na 205 zuwa abin da ya kai ga samu ɗin. Bayan da aka dakatar, bayan da gwamna Nyesom Wike ya samu 237, yanzu haka shi kuma Atiku Abubakar shi ake ci gaba da irga bayan da aka cika shi 200 aka kuma ɗora.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32,
Data ban san me yasa ba network ɗin yake ɗaukewa.
33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55.
44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71. His Excellency Abubakar Atiku, 371 votes. Having completed, Adeyemi, your attention is needed here. Adeyemi,
To kamar yadda kuke gani da yanzu haka daga nan filin wasa ne na Moshood Abiola, inda kuma aka tabbatar da cewa Atiku Abubakar shine nasarar lashe wannan zaben fidda gwanin ɗan takarar shugaban ƙasa da aka yi.
just let know that it completed noting
Kuma kai tsaye yanzu haka
went into sorting out of votes. Votes were sorted out in the full glare of all the agents,
tare da abokin aiki Aminu Abdullahi Ibrahim.
and counting has just been completed.
Aminu, ya ka kalli yadda wannan abu ya kasance?
Kai tsaye dai yanzu an kammala wato faɗan sakamakon zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP na wayanda za su mata takarar wato shugaban ƙasa, inda kuma ga yadda ƙuri'a bayan an kammala, Atiku Abubakar shi ne ya lashe wannan zaɓe, kuma yanzu shi ne wanda zai yi wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa
Having concluded the counting process, the next will be handled by the chairman. So I hereby hand over to the chairman of the Electoral Committee, who was done and the chairman of this special convention committee, His
Zan maka
a babban zaɓe da
Excellency,
ka matsa mana.
ke tafe.
Distinguished Senator David Mark.
Atiku Abubakar ya samu ƙuri'u guda 371, yayin da mai biye masa Nyesom Wike ya samu wato ƙuri'u 237.
Thank you, sir.
Wannan shine abin da ya faru. Sannan kuma a cikin jerin wanda ya zo na uku shine Bukola Saraki, inda ya samu ƙuri'u guda 70, sai kuma wato Sanata Bala Muhammad da ya samu, gwamnan Bauchi kenan, da ya samu ƙuri'u 20, yayin da kuma Udom Emmanuel ya samu ƙuri'u guda 38. Wannan shine wato mutane biyar da suka samu ƙuri'u a cikin wannan wato zaɓe da aka yi. Wanda ya lashe wannan zaɓe shine Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, kuma a yanzu za a iya cewa shine wanda zai yi wa jam'iyyar PDP wato takarar shugaban ƙasa.
Kama misali aka kalli kamar wasu daga cikin delegate ɗin, na ga wasu fuskar su ta yi gata nan baya boba fallasa.
To ka san zaɓe ne dama mutane sun fito, kowa ya fito da magoyin bayansa, to za ka ga dole idan nasa bai ci ba dole rai zai ɓaci ko kuma ka ga wani alamu na damuwa a tattare da haka. Amma a gefe guda kuma idan ka lura za ka ga yadda su kuma magoya bayan Atiku Abubakar suke ta shewa, suna murna, suna kiɗa, sannan kuma suna zagaye wannan fili da fastocinsa. Dan daga can gurin za ka iya hango yadda wasu ma suka fara cutar rawa a gurin. Wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu.
To ina ga yanzu bari mu koma wajen dandazon magoya bayan Atiku Abubakar ɗin inda suka yi cincirindo domin ya fito kuma su taya shi murna.